Uwar gidan ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Hajiya Zulaiha Dikko Radda, ta ziyarci ƙananan hukumar Rimi, Charanchi da Ɓatagarawa domin bayar da tallafi ga al'umma. A ranar Litinin 23 ga watan 1 na shekarar 2023, uwar gidan ɗan takarar ta ziyarci ƙananan hukumomin domin bayar da tallafin kayan karatu ga ɗaliban firamare na ƙananan hukumomin Rimi da Charanchi da kuma ba da kuɗi da abinci a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Da take gabatar da jawabinta, uwar gidan ɗan takarar gwamnan Hajiya Zulaiha Dikko Radda ta bayyana cewa
Ƙananan yara su ne mataki na farko da ya kamata mu tallafa musu. So alhamdulillahi, muka sanya ƙaramar hukumar Charanchi da take garin mai gidana, ni ma garina ce. Za mu tallafa ma yara da kayan karatu da jakan makaranta, insha Allah.
Ita ma da take gabatar da nata jawabin, Hajiya Rukayya ya Umar Gwajo-Gwajo ta bayyana cewa
Ci gaba al'umma shine a ba yara ilimi, saboda yaran nan su ne manyan gobe, kuma su ne shugabanmu na gobe. Sai da ilimi ake aiwatar da komai a cikin rayuwa. Wannan dalilin ne ya sa mai girma ɗan takararmu na gwamna ya ɗauki ɓangaren ilimi a matsayin wani ɓangare da ke da matuƙar mahimmanci a cikin aƙidojin shi, wanda zai ba ƙarfi in ya zama gwamnan jihar Katsina na gobe, insha Allah. Wannan dalili uwar gidansa ta ɗauki wannan mataki cewa an inganta ilimin nan. An ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. A cikin tsare-tsarenta akwai inganta lafiya, akwai tsarin ilimi, akwai tallafa ma mata, saboda su ne ƙashin bayan al'umma. To yau ga ma ƙaramar hukumar Charanchi, wanda Rimi, wannan somin taɓa ne gare ku. Ta fara, ku ga alamomin cewa abubuwan da za ta yi nan gaba abubuwa ne masu tasiri.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Rimi, Malam Nu'manu Imam Rimi, ya bayyana cewa
Ina son ku sani cewa wannan ziyara da aka kawo, to ziyara ce wadda take ta kaddamar da a gudunmuwa da tallafi ga waɗannan 'yan firamare a hakika zahiri. To amma dai akwai abubuwa da yawa a cikin dan ni na kowa farin cikin zuwar ita mata ɗan takara a wannan gari, kuma a daidai irin wannan lokaci. Domin na tabbata har ga Allah, jama'a da yawa da ke wannan wuri ba su san alaƙar ita wannan baiwa Allah da garin nan. Za su ɗauka cewa 'yan Charanchi ce, ko 'yan Dutsen Ma ce, ko 'yan Matazu ce, ko 'yan Funtuwa Masana. To amma wannan baiwar Allah 'yan ƙaramar hukumar Rimi ce, kuma cikin gari Rimi. Ku sani cewa idan kuka ba mu goyon baya da haɗin kai, Allah ta'ala ya taimake mu da duka Umar ɗaya zama gwamnan jihar Katsina, to da izinin Allah ta'ala local government ɗin Rimi tana ɗaya daga cikin guda uku a cikin local government ɗin jihar Katsina waɗanda za su samu kulawa ta musamman fiye da sauran waɗanda suke cikin wannan jiha, insha Allah ta'ala. Ba da rashin adalci ba, a saboda fifita naka.
Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Charanchi, Alhaji Abdullahi Dan Asibi, ya bayyana cewa
Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne ba, wanda ka taimaka ma yaro gajiyayye, wanda kuma a yaran nan Allah kaɗai ya san abin da za su zama. Kuma idan ka taimaka masu, abu ne ya tafi, insha Allah za a ta cin gaje shi har bayan ranmu. So Ubangiji Allah saka mu wannan baiwa Allah da alkhairi.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron. Daga ciki akwai shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Rimi. Taron wanda ya gudana a ƙananan hukumomin ya samu halartar matan shugabannin ƙananan hukumomin, sai rakiyar matar kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, matan shugabannin ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada, Batsari, Bindawa, Ɗandume da kuma Jibiya. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media.